Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan hanyar da zaki bi domin ki sami yawan gashi, ma'ana ki ga gashin ki yana ƙara yawa sosai, yana sheƙi, yana baƙi. Yanda kuwa za a yi shine za a nemi garin ganyen bishiyar darbejiya, ma'ana darbejiya da muka sani, bishiyar maina. Za a nemi ganyenta, ganyen nata ana so a shanya shi a rana ko a inuwa, a shanya shi a inuwa ya bushe. Idan ya bushe a inuwan nan, sai a yi garin shi. Idan aka yi garin shi ya yi laushi sosai aka tankaɗe, sai a nemi man kwakwa. Idan aka nemi man kwakwa, sai a samu wannan garin sai a zuba. Idan aka nemi man kwakwa kamar a kwalba ɗaya, sai a nemi man wannan garin ganyen bishiyar darbejiyan kamar a cokali ɗaya. Idan aka samu cokali ɗaya, sai a zuba a cikin wannan man kwakwa ɗin, ya zama ne yana ciki. Duk lokacin da za a shafa, sai dai a ɗan ɗiba, sai a shafa, sai a shafe gashi da shi. Ana so a shafa wannan sinadari sau ɗaya a sati. Sau ɗaya a sati za a ke shafawa. Insha Allah in dai ana shafawa, to za a ga duk matsalolin gashi ana samun sauƙin su ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa.